Kun kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 31 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da wato shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji sakonnin imel da ma'aikatar shari'ar Amurka ta fitar sun nuna cewa tsohon jakadan Birtaniya a Amurka Peter Mandelson ya tsegunta muhimman bayanan gwamnati ga Jeffrey Epstein. Jakadan shugaba Trump na musamman Steven Witkoff zai fara wani rangadin diflomasiyya inda zai fara da Isra'ila. A Najeriya, ƙungiyar 'yan aware ta IPOB ta bayar da umarnin zaman gida na tilas a yankin kudu maso gabas a matsayin martanin takunkumin da gwamnatin Anambra ta sanya wa 'yan kasuwar Onitsha.
Wato an rufe kasuwa ta New Market. Gwamna ya ce su koma kasuwa, ya yi zama da su, ya yi zama da su su koma kasuwa. Sun ƙi.
To har ila yau a Najeriya an soma taro don neman hanyoyin rage gurɓatacciyar iska da kaso 50 cikin 100 a ƙasar nan ba da jimawa ba.
Mun kawo masu ruwa da tsaki saboda mu tattauna, ba wai magana kaɗai a jaridu, a'a, ya zami gurɓatar iskar muhalli da ake fama da ita a Najeriya.
To za kuma ku je da rundunar sojin sama ta ƙungiyar IES suka kaddamar da hari kan mayaƙan IS, amma da farko sai Ahmad Kabo ya karanto labaran duniya.
Sakonnin imel da ma'aikatar shari'ar Amurka ta fitar sun nuna cewa tsohon jakadan Birtaniya a Amurka Peter Mandelson ya tsegunta muhimman bayanan gwamnati ga Jeffrey Epstein. Sakonnin sun ƙunshi bayanan imel ɗin da suka kai sama da shekara 10 baya, lokacin ɗan siyasan na riƙe da muƙaman babban minista. Lord Mandelson ya yi murabus daga jam'iyyar Labour mai mulki a jiya Lahadi, bayan wasu takaddun bayanai sun fito ga waɗanda ga alama ke nuna cewa ya karɓi maƙudan kuɗi daga hannun marigayin mai laifin lalatar a shekara ta 2003 da 2004. Ya ce dai ba zai iya tuna al'amarin da ya faru ba. An kori Lord Mandelson daga muƙamin jakadan Birtaniya a Amurka cikin watan Satumba saboda alaƙarsa da Epstein. Jakadan shugaba Trump na musamman Steve Witkoff zai fara wani rangadin diflomasiyya inda zai fara da Isra'ila. Mr. Witkoff, mai harkar gine-gine kuma ɗaya daga cikin abokan ƙwallon golf na shugaban Amurka, na da takaitacciyar ƙwarewar diflomasiyya, amma mafi yawa ana ɗaukarsa a matsayin jami'i wanda ke daidaita al'amuran duniya ga Trump. Ranar Talata zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu bayan takaitacciyar buɗe iyakar Rafa da ke tsakanin Masar da Gaza. A ranar Laraba kuma zai iya wato zai yi tattaunawar wuni 2 da ayar Rasha da Ukraine a Abu Dhabi. Daga ƙarshe a ranar Juma'a ana sa ran Mr. Witkoff zai gana da ministan harkokin wajen Iran a birnin Santambul don tattaunawa akan yiwuwar cimma yarjejeniyar nukiliya da Tehran. Shugaba Trump ya ce India ta amince ta daina sayan man fetur daga Rasha a wani ɓangare na yarjejeniyar ciniki da aka daɗe ana jira tsakaninta da Amurka. Donald Trump ya ce Washington za ta rage haraje-haraje a kan kayan India zuwa kashi 18. Ya sanar da cimma yarjejeniyar ne bayan zantawa ta wayar tarho da Firayim Ministan Indiya Narendra Modi. Shugaban na Amurka ya ce gwamnatin Delhi ta amince da sayan ƙarin man fetur daga Amurka, kuma mai yiwuwa ma har da na Venezuela. Narendra Modi ya bayyana yarjejeniyar a matsayin ta ban mamaki, amma bai ce uffan ba game da man fetur ɗin Rasha. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Falasɗinawa marasa lafiya da waɗanda aka jikkata na farko daga Gaza sun tsallaka cikin Masar ta kan iyakar Rafa bayan sake takaitacciyar buɗewa da Isra'ila ta yi. Falasɗinawa 50 ne kawai za su iya fita daga zirin a kullum cikin rakiyar danginsu fiye da mutum biyu. Za kuma a bar ƙarin wasu 50 su shiga ɗaya bayan ɗaya daga ɓangaren. Dukkaninsu dai na buƙatar izini daga Isra'ila da kuma Masar, sa'annan za su fuskanci matsanancin binciken tsaro daga Isra'ila. Mashigar Rafa ita ce kawai hanya ɗaya tilo ta shiga ko fita daga Gaza ga Falasɗinawa. Dubbai ne ke cikin tsananin buƙatar kulawar lafiya. Babban bankin Kenya ya gargaɗi masu sayar da furanni da kantunan sayar da kayan yin kyauta.
Su guji haɗa manyan furannin soyayya da takaddun kuɗi. Bidiyo sun bazu a shafukan sada zumunta da ke nuna masu kantunan na shirya furannin ƙawa da kalmasassun takaddun kuɗi masu launuka da daraja iri daban-daban, waɗanda aka liƙa da gam da kuma aka manne da pin. Babban bankin ya ce masu yin furannin ƙawar na lalata takaddun kuɗin Kenya, don haka suna iya fuskantar ɗaurin shekara 7 idan aka kama su. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Ahmad Kabo Idris. To yanzu kuma sai fagen rahotannin namu. Kamar yadda watakila kuka ji tun a farkon shirin, sakonnin imel da ma'aikatar shari'ar Amurka ta fitar sun nuna cewa tsohon jakadan Birtaniya a Amurka Peter Mandelson ya tsegunta muhimman bayanan gwamnati ga Jeffrey Epstein. Da safiyar ranar 10 ga watan Mayun shekara ta 2010 ne ministocin kuɗi na ƙungiyar Tarayyar Turai suka amince da yarjejeniyar tallafin kuɗaɗe saboda fargabar kada matsalar tattalin arziki da ta addabi ƙasar Girka ta bazu tsakanin ƙasashen da ke amfani da kuɗin euro. Badriya Tijani Kalarawi ta haɗa mana rahoto.
Bayanan da aka fitar sun nuna an sanar da Peter Mandelson, shi kuma ya sanar da mukaddashin mataimakin firaminista gabanin sanar da bada lamunin kuɗaɗen. Wani saƙon imel ɗin da Jeffrey Epstein ya aika Mandelson inda yake tambayar shi ko yana gida, amma ya shaida masa cewa yanzu yake barin gida mai lamba 10, wanda nan ne mazaunin firaministan Birtaniya. BBC ta tuntuɓi Peter Mandelson kan wannan batun, amma kuma hakan bata samu ba. Bayanai sun yi ƙarin haske kan ƙarfin alaƙa tsakanin Epstein da Mandelson, ciki kuwa har da tura wasu kuɗaɗe ta banki tsakanin mutanen biyu a lokacin da Mandelson ɗin yake ɗan majalisa, kuma ya ƙara da cewa Epstein ɗin ya riƙe sirri domin gwamnati ba ta da masaniya kan hakan. Kwarmata bayanan da sun ɗarsa ayar tambaya akan Peter Mandelson da 'yan majalisa ke cewa ya kamata a gurfanar da shi a yi masa tambayoyi saboda batu ne da ya shafi sirri da kuma tsaron Birtaniya. Wani abin damuwar kuma shine yadda mutanen biyu suka ci gaba da ma'amala duk da cewa an sami Epstein ɗin da laifin yin lalata da kuma kawalcin yara mata, alhali shi Mandelson ɗin yana riƙe da mukami a gwamnatin Birtaniya. Yana dai ɗaya daga cikin tsofaffin 'yan jam'iyyar Labour ta Birtaniyar, ya riƙe muƙamin minista a gwamnatin Firaminista Tony Blair da Gordon Brown. A bara kuma ne Firaminista Sir Keir Starmer ya kore shi daga bakin aiki bayan ɓullan sahihan bayanai akan alakan Mandelson ɗin da Epstein. A ɓangare guda kuma, waɗanda lamarin ya shafa da 'yan uwansu sun yi Allah wadai kan hotuna da bidiyon da ba a bayyana ba waɗanda aka cire daga kunshin bayanai miliyan 3 da hotuna 180,000 da bidiyo 2,000 da suka ɓalla kan ta'asar da Epstein ɗin ya tafka da haɗin kan ƙusoshin gwamnati da manyan 'yan kasuwa da kuma shugabannin al'umma.
To a gaida Badriya Tijani Kalarawi. To daga batun kwarmata bayanan sirri za mu je Najeriya. Babbar kotun koli ta gaba wato ta gurfanar da wasu mutum tara da aka kama kuma ake zargin su da hannu a kisan wasu al'ummar Yelwata da ke jihar Benue. Ana dai zargin mutanen da laifuka fiye da 50 masu alaƙa da kisan gilla da raba ɗaruruwan mutane da mahallansu. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Babbar kotun tare da ke Abuja, Najeriya dai ta bayar da umarnin ci gaba da tsare waɗannan mutanen tara a gidan yarin Kuje waɗanda aka zarga da kashe-kashen na Yalwata. Mai shari'a Jos Abdulmalik ya ce za a ci gaba da tsare su a gidan yarin har zuwa lokacin da za a kammala shari'ar. Babban lauyan gwamnatin Najeriya kuma ministan shari'ar ƙasar Lateef Fagbemi ne babban mai shigar da ƙara a shari'ar. An gurfanar da mutanen tara bisa zarge-zarge har guda 57 masu alaƙa da kashe-kashen gomman mutanen. Sai dai sun musanta duka zarge-zargen bayan da aka karanta musu laifukansu ta hanyar tafinta. Babban lauyan gwamnatin ya buƙaci kotun da ta tsare waɗanda ake zargin har zuwa lokacin da za a kammala shari'ar. Masu shigar da ƙarar sun ce tuni suka tanadi mutane takwas da za su bayar da shaida a lokacin shari'ar. Kotun ta saka ranakun 26 da 27 ga watan Fabrairun da muke ciki domin ci gaba da sauraren shari'ar. A watan Yuni shekarar 2025 da ta gabata dai ne wasu 'yan bindiga suka kai mummunan harin ga mazauna Yelwata da ke ƙaramar hukumar Guma a jihar ta Benue, inda suka kashe gumman mutane tare da raba ɗaruruwa da muhallansu, lamarin da ya haifar da gagarumar zanga-zanga da Allah wadai a jihar da wasu sassan Najeriya. Jihar Benue dai na daga cikin jihohin ƙasar da suka jima suna fama da rikice-rikice masu alaƙa da ƙabilanci da na manoma da kuma makiyaya. Rikice-rikicen da a lokuta da dama ke haifar da asarar rayuwa da dukiyoyi masu ɗimbin yawa.
Zubairu Ahmad. Kuma har yanzu muna Najeriya, inda ƙungiyar 'yan aware ta IPOB ta mayar da martani ta hanyar sanar da cikakken zaman gida na tilas a faɗin yankin kudu maso gabas a yau, Domin nuna goyon baya ga 'yan kasuwar babbar kasuwar Anambra ta Onitsha, wadda gwamnati ta sanya wa takunkumi. Wannan mataki ya zo ne a matsayin martani ga Gwamna Chukwuma Soludo na jihar Anambra, wanda ya bada umarnin rufe kasuwar sakamakon ƙin bin dokar gwamnati na buɗe shaguna a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Lamarin da ya janyo takaddama tsakanin hukumomi da masu fafutukar IPOB. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya haɗa mana wannan rahoto.
Rahotanni da suka shigo mana sun bayyana mana cewa a cikin jihar Anambra an waye gari garuruwa kamar Onitsha da Nnewi da Akwa ana shaida rashin zirga-zirgar mutane sosai, yayin da wasu daga manyan shaguna da bankuna su kasance a rufe. Sai dai a yanzu gwamnatin jihar ta tura jami'an tsaro ɗauke da makamai zuwa ƙofofin kasuwanni don tilasta buɗe su. Amma 'yan kasuwa sun ƙi fitowa saboda tsoron hare-hare daga mambobin IPOB. Alhaji Abdullahi Innewi wani mazaunin garin Nnewi ne ya bayyana cewa abin ya wuce gaban wasa.
Wato an rufe kasuwa ta New Market. Gwamna ya ce su koma kasuwa, ya yi zama da su, ya yi zama da su su koma kasuwa. Sun ƙi, shi kuma ya ce to in dai ba su buɗe kasuwa yau Litinin ba, to ba za a yi kasuwanci ba, su kuma sun ka turje sun ka kiya.
Rahotanni sun nuna wannan zaman gidan ya fi na baya tsanani domin akwai fushi a tattare da mutane sakamakon matakin da gwamnatin jihar Anambra ta ɗauka kan 'yan kasuwa. Shi ma Dr. Muhammad ya nuna an buɗe wasu kasuwanni amma babu fitowar mutane.
An buɗe kasuwar main market, amma dai gaskiya ba jama'a kamar da ake tunani, a BP kashi 1 bisa 10, sai kasuwar Ochanja wadda ita ce ake sai takalma da jakunkuna da sauransu da irin cosmetic haka da sauransu. So ita karan kanta ma dai akwai ɗarɗar da ke an buɗe ta, akwai jama'a kalilan. Ga alamun aka ci gaba haka abin zai iya tasiri gaskiya saɓanin yadda ake a baya.
Halin da ake ciki ya shafi zirga-zirgar ababen hawa tsakanin jihohin yankin, inda aka samu tsaikon motoci akan iyakokin jihohi ko a tashoshin mota saboda tsoron kone-kone ko kashe-kashe da ake samu a irin waɗannan ranaku. Alhaji Abdullahi Bebeji shine shugaban haɗakar masu sayar da cimaka da kayan masarufi na jihar Imo.
Kamar irin rana irin ta yau ta Litinin, yawancin direbobinmu da cewa 12 ta dai sun zo ƙasar, tafiyan ba zai yiwu a gurin ba. Dole sai dai su tsaya saboda kwa ina gudun cewa in ya fito 'yan iskan gari kada su zo su ji mara. Yanzu babu damar mutum a ce yau daga nan irin rana ta yau a ce zai je Enugu ko zai je Abba ko zai je Onitsha, kai ko wani ƙauye ma ba zai shigo ba.
A jihohin Abia da Enugu ma lamarin bai sauya ba, domin an bayar da rahoton cewa an dakatar dukkan harkokin kasuwanci da na sufuri. Masu sharhi kan lamuran tattalin arziki sun yi gargaɗin cewa ci gaba da wannan zama a gida zai iya durƙusar da tattalin arzikin yankin ta fuskar cinikayya. An kiyasta cewa yankin na asarar biliyoyin nerori a kowace rana, wanda hakan ke tsoratar da masu son zuba jari. Sannan hakan yana ƙara rura wutar hauhawar farashin kayayyaki domin kayan da ake kawowa daga wasu sassa na Najeriya ba sa samun hanyar shiga. Ƙungiyar IPOB dai na ci gaba da bada wani umarni ne a matsayin matsin lamba ga gwamnatin tarayya don sakin shugabansu, Mazi Nnamdi Kanu, wanda har yanzu yake tsare bayan kotun ƙasar ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Ƙungiyar ta bayyana cewa ba za a samu zaman lafiya ko daina zaman gida ba har sai idan an sake shi ba tare da wani sharaɗi ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta intanet a bbchausa.com. To gaba cikin shirin muna tafa da labarin wasanni, yanzu kuwa za mu je yankin Sahel. Rundunar sojin sama ta ƙungiyar IES sun ce sun kaddamar da tsararrun hare-hare ta sama kan mayaƙan IS a kusa da Akabar kusa da garin Maneka a cikin Mali, daura da kan iyakar Nijar. Hare-haren na ranar Asabar su ne na baya-bayan nan a wani lamari wato mai tsananin na tsananta ayyukan soji a yankin kusurwa uku mai cike da tashe-tashen hankula a Sahel. A 'yan makonnin baya-bayan nan dai, hare-haren masu iƙirarin jihadi sun yi kamari. Ga Abdullahi Bello Diginza da ƙarin bayani.
Jami'an ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Sahel AES sun ce hararen ta sama sun faɗa kan mayaƙan IS a babbar Sahara, inda suka lalata ababen hawa da kayayyakin aiki tare da hallaka 'yan tayar da ƙayar baya da dama, ciki har da rukunin 'yan bindiga masu tafiya a kan babura.
Wata sanarwa da ƙungiyar IS ta fitar na cewa hare-haren ta sama sun auka wa 'yan tayar da ƙayar bayan da suka arce bayan jerin samamin da sojojin Mali suka kai a ranar Alhamis a arewacin garin Menaka. Hukumomin Mali sun ce masu ikirarin jihadi fiye da 20 aka kashe a ƙarshen mako. Lugudan wutan ya zo ne bayan wani ƙazamin kwanton ɓauna a ranar Alhamis a Inata Bakate da ke arewacin Menaka lokacin da mayaƙan IS a babbar Sahara suka kai farmaki kan wani rukunin sojojin Mali da mayaƙan Azawad da kuma sojojin hayar Rasha lokacin da suke sintiri. Harin ya janyo gwabza fada na tsawon sa'o'i da kuma wani jerin hare-haren ramuwar gayya daga sojojin Mali. A cikin wata sanarwa tun da farko a yammacin Lahadi, babban hafsan sojin Mali ya ce an kashe wani babban kwamandan ƙungiyar IS, Abu Agbaz Ismaili. An bayyana shi a matsayin wanda ke da alhakin wasu miyagun aika-aika kan fararen hula. Wani rahoto da ba a tabbatar ba ya ce an kashe soja ɗaya sannan an raunata wasu huɗu a rikicin. Tarzomar ga alama ta tsallaka zuwa jamhuriyar Nijar mai maƙwabtaka, inda rahotanni a yau Litinin suka ce mayaka masu ikirarin jihadi sun kaddamar da harare a garuruwan Ayorou da Bani Bangu. Zuwa yanzu dai hukumomin Nijar ba su ce uffan ba game da harin. Ƙungiyar IS shiyar Sahel ta kuma ɗauki alhakin kai harin makon jiya a kan sansanin sojin saman Nijar na 101 a Yamai, inda suka fitar da hotunan da ke auna barnar da suka yi a sashen sojoji na filin jirgin saman. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga yankin Sahel za mu je Bangladesh, inda wata kotu a ƙasar ta yankewa hambararriyar Firaminista Sheikh Hasina hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari, bayan wata shari'ar cin hanci da rashawa da aka gudanar bayan Hasina ta tsere Indiya. An riga an yanke mata hukuncin kisa sakamakon samunta da laifin cin zarafin ɗan adam ta hanyar murƙushe masu zanga-zangar ɗalibai a baya. Hasina ta ƙaryata tuhume-tuhumen da ake mata sannan ta bayyana su a matsayin yarfan siyasa. Ga rahoton Amina Salu Ɗantata.
Tun bayan kifar da gwamnatin Sheikh Hasina ta Awami League a shekarar 2024, masu shigar da kara sun gabatar da zarge-zarge da ake yi kan hambararriyar Prime Minister da 'yan uwanta. Hukuncin da aka yanke na yau ya shafi uku daga cikin 'yan uwan Sheikh Hasina da Tulip Siddiqui, wani memba a Majalisar Birtaniya wanda a baya-bayan nan ya kira shari'ar mara 'yanci. Kamar lokutan baya, a yau ma an yi zaman kotun da yanke hukuncin ba tare da Hasina ba, wadda ke zaman gudun hijira a makwabciya Indiya tun bayan hamɓarar da mulkinta. Sabbin zarge-zarge sun sake tasowa kan yadda Prime Minister ta yi amfani da mukamanta wajen mallakar filaye ga danginta. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ya rage kwanaki 10 a gudanar da babban zaɓe a ƙasar ta Bangladesh tun bayan juyin juya halin da matasan ƙasar, musamman ɗalibai, suka yi da ya kifar da gwamnatin Hasina a shekarar 2024.
To a gaishe da Amina Salu Ɗantata, za mu sake komawa Najeriya. A Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, an soma gudanar da taron masu ruwa da tsaki kan abin da ya shafi ayyukan duba gari ta yadda za a rage gurɓatacciyar iska da kaso 50 cikin 100 nan da 'yan shekaru masu zuwa. A Najeriya, bincike ya nuna cewa jama'a a ɓangarorin ƙasar da dama na kamuwa da cututtuka da ke da halaƙa da gurɓatacciyar iska a cikin al'umma. Ga rahoton Abdu Halilu.
Tsabtacce da ingantaccen muhalli na taimakawa ainun wajen samun yin doguwar rayuwa a duniya. Kuma wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da hukumar duba gari ta saka a gabanta wajen samar ma al'umma a Najeriya. Dr. Yakubu Baba shine shugaban hukumar duba gari ta ƙasa a Najeriya, ya muni ƙarin bayani.
Satuttukan baya da suka wuce ka declaring abin da ake cewa state of emergency saboda gurɓatar iskar muhalli da ake fama da ita a Najeriya. Yau shine mun kawo masu ruwa da tsaki saboda mu tattauna, ba wai magana kaɗai a jaridu, a'a, ya zami mu zo mu da abin da Bature yake cewa implementation framework. Kamar yadda ka ji a jawabai da ministan muhalli ya gabatar, kaji ya ba da izini mu je mu fara ayyukan da ya dace mu. Cikin ayyukan nan da ya dace mu yi shine dole za mu yi amfani da ilimi na zamani da kuma na'urori na zamani, mu ga yadda za mu yi mu rage shi wannan gurɓatar iskar da muke shaƙa da kashi 50.
Ganin cewa aiki ne tukuru a gaban wannan hukuma, to ko ta yaya za ta gudanar da shi a cikin wannan yanayi da ake ciki? Sai Dr. Yakubu Baba ya ce.
Shi wannan road map din shi za mu yi amfani da shi na shekara 4, mu ga yadda za mu yi daki-daki mu a cibin target din da muka yi satin makanmu na cewa lalle mun rage gurɓatar iska a ƙasar nan, mun rage cututtukan da ake kamuwa da su a sanadiyar wannan gurɓatar ƙasa.
Ƙwararru ne za su gudanar da bayanai da darussa Na tsawon kwanaki 4 ga ma'aikatan wannan hukuma domin cimma burin da ta saka a gabanta, kamar yadda Dr. Yakubu Baba ke cewa.
Profesocinmu masu ilimi akan wadda za su koyar da mutanenmu yadda za su yi ayyukansu, su ƙara musu abin da Bature ke cewa skill, sannan a sake yin abin da muke magana transfer of technology da mu da partners mu. So zai zama horar da ma'aikatan duba gari ne na ƙasa baki ɗaya, wanda yanzu haka mutane sama da 10,000 sun yi rijista akan wannan program ɗin da muka fara yau.
Ganin hannu ɗaya baya ɗaukar jinƙa. Kamfanoni da dama masu zaman kansu da ke da fasa'o'i iri daban-daban sun shiga yarjejeniya da gwamnatin tarayyar Najeriya ganin an gudu tare kuma an tsira tare game da wannan magana. Ahmed Sigiri Ƙoƙi, shugaban wani kamfani da ake kira Big Tech da ya kware ta ɓangaren samar da na'urori masu nuna yawan gurɓatar da iska ke ɗauke da ita, ya mini ƙarin bayani.
Wannan yarjejeniya abu ne mai amfani sosai don gwamnati ba ta iya abubuwa ita kaɗai ba, ana buƙatar kamfanonuwa masu zama da kansu. Akwai ilimin da ana buƙata gwamnati na yin aikin su ba zai iya barin su su yi amfani da wannan ilimin.
Wani ɓangare kenan?
Mu daga kamfani na Big Tech Agency mun yi ƙirƙiro da wani system ne, duk area da ka shiga in dai iskar ta bata da quality mai kyau za ta yi detecting.
Ta wannan na'ura za ku sa su ne a birane ko ku hadda yankunan karkara?
A ko ina ne, especially wajajen da masana'antu da yawa, a nan gaskiya aka fi buƙatar su, saboda ga wani zubin akwai mutane tsofaffi za ga suna rayuwa kusa da wajen, duk irin abubuwan nan suna kashe mutane ne ba tare da ma sun sani ba.
Hukumar ta duba gari za ta ɗauka ma'aikata 70,000 a karan farko da kuma za su riƙa samun albashi na daidai kuɗinka daidai shagalinka, wato daidai yawan aikinka daidai yawan albashinka. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya za mu je makociyarta Ghana, inda gwamnati ta sanar da dakatar da aikin bayar da izinin zama ɗan ƙasar ga baƙi amma na wucin gadi. Ma'aikatar harkokin cikin gida da ofishin kula da harkokin 'yan ƙasashen ƙetare na Ghana sun ce an ɗauki mataki ne domin inganta tsari da kuma mayar da shi sassauƙa ga masu neman izinin zama 'yan ƙasar Ghana. To sai dai hukumomi ba su sanar da lokacin janye dakatarwar wucin gadin ba. Ga fasarar rahoton Thomas Naadi.
Tsohon shugaban ƙasar Ghana Kwame Nkrumah ne ya fara tsiro da baiwa 'yan ƙasar waje 'yan asalin Afirka shaidar zama 'yan ƙasar Ghana, amma a shekarar 2019 ne aka sabunta shirin da bashi suna Year of Return. Shirin ya yi gagarumin farin jini kuma a shekarar ne aka cika shekaru 400 da fara cinikin bayi daga Afirka zuwa Turai. Tun daga lokacin Ghana ta ayyana kanta a matsayin ƙasar da za ta zama tsani na komawa gida ga wasu 'yan asalin yankin Afirka, inda ake gudanar da bukukuwan al'ada da yawon buɗe ido, da ba su shaidar 'yan ƙasa da kuma zuba jari a shirye-shiryen diflomasiyya da ake ganin shirin ya wuce ainihin abin da aka ƙirƙire shi a kai. An faɗaɗa shirin bai da shaidar zama ɗan ƙasa, lamarin da ya janyo hankalin masu son shiga daga ƙasashen Tarayyar Turai da Amurka da Latin Amurka. Sama da mutane 500 ne suka samu wannan dama a Ghana, ciki har da Stevie Wonder. Sai dai masu sa ido kan lamura na ganin dakatarwar wucin gadin da aka yi a yanzu zai sanyaya gwiwar 'yan ƙasashen waje da ke ganin Ghana a matsayin tudun mun tsira, kuma wani yankin da ake ganin zai kawo wa ƙasar ta gomashin zuba jari da raya al'adun da suka hada da 'yan Afirka. Ga waɗanda suka shigar da buƙatar zama 'yan Ghana kuwa, rashin bayyana takamaimai lokacin da za a ci gaba da shirin zai janyo musu cikas, musamman waɗanda suke da shirin komawa ƙasar baki ɗaya da zuba dukiyarsu, wanda hakan ba zai samu ba sai sun zama 'yan ƙasa. Sannan hakan zai shafi aniyar Ghana na son zama gagarabadau a nahiyar Afirka da ta buɗe hannu da rungumar duk wanda ya fito daga nahiyar.
To a gaishe da Amina Salu Ɗantata da fassarar rahoton Thomas Naadi. To daga Ghana za mu je Gaza, inda Falasɗinawa sun fara shiga mashigar iyakar Rafa da ke tsakanin zirin Gaza da Masar. An rufe mashigin a watan Mayun shekara ta 2024 yayin da sojin Isra'ila suka karɓe yankin. An sa rai da buɗe mashigin a kashin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, wadda shugaban Amurka Donald Trump ya tsara a watan Oktoba. Amma Isra'ila ta garkame mashigin har sai da aka mayar da gawar mutum na ƙarshe cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. Ga rahoton Badriya Tijani Kalarawi.
Wannan mataki dai labari ne mai daɗi da sanyaya zuciya ga Falasɗinawa, wanda ke fatan hakan zai kawo wa rayuwarsu sauƙi, duk da cewa Isra'ila ta ce kalilan ne za su samu damar fita ko kuma shiga Gaza daga mashigar Tarafa, sannan babu kayan da za a shigo da su. Akalla Falasɗinawa 2,000 ne marasa lafiya da waɗanda aka ji wa rauni ke jiran wannan damar domin zuwa asibiti a ƙasashen waje, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana. Isra'ila ta ce marasa lafiya 50 ne da 'yan uwansu ɗaya ko biyu kaɗai za a ba su damar fita daga Gaza a kowace rana. Sannan mutum 50 da suka tsere wa yaƙin na Gaza za a ba su damar shiga ta Rafa a kowace ranar. Haka kuma masu sa ido daga ƙungiyar Tarayyar Turai da jami'an Falasɗinu su ne za su sa ido a iyakar, yayin da sojin Isra'ila za su kula da binciken masu shiga da fita. A safiyar yau Litinin wani jami'in tsaron Isra'ila ya tabbatar da cewa an buɗe mashigar ta Rafa, kuma masu shigowa zirin na Gaza daga Masar, wadda ita ce ta yi ƙoƙarin shiga tsakani da ganin an buɗe Rafa ɗin, suna da damar yin haka. Kuma tuni masu taimaka aikin suka hallara a iyakar ƙasashen biyu. Wata uwa mai suna Sabrina Aldama ta shaida BBC cewa tana fatan za ta samu damar kai 'yarta mai suna Rawa asibiti, wadda ke fama da ciwon koda da kuma ke buƙatar a yi mata dashe. A ɓangare guda kuma wani jami'in Falasɗinu da yake da masaniya kan fara gwajin yarjejeniyar ya shaida BBC kusan jami'ai 30 sun isa mashigar Tarafa daga ɓangaren Masar gabanin fara wannan aiki. Tun dai a watan Disambar 2025 ne gwamnatin Isra'ila ta sanar da shirin buɗe mashigar Tarafa domin baiwa masu son fita daga Gaza ficewa. To amma kuma shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya ce Masar ɗin ba za ta amince da hakan ba, sai dai idan za a baiwa Falasɗinawa damar komawa gida daga mashigar Tarafa da kuma barin waɗanda suke son fitowa daga zirin na Gaza.
Rahoton Badriya Tijani Kalarawi. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
An rufe kasuwar saye da sayar da 'yan ƙwallo ta Turai a ɗazun na a Premier League da Bundesliga da Ligue 1 da kuma Serie A. Ana kuma jiran sanarwa daga Liverpool ko ta kammala sayan dan wasan ran Jeremy Jaka. Idan har cinikin ya faɗa, mai shekara 20 zai ci gaba da taka leda a babbar gasar ta ta Faransa zuwa ƙarshen kakan nan. Daga nan ya koma Anfield kan fara kakar baɗi. Haka kuma batun koma Marian Philippe Mateta zuwa AC Milan daga Crystal Palace ya buruwa kan matsalar ƙoshin lafiyar sanji wasu rahotannin. Dan wasan tawagar Faransa na ɗauke da raunin gwiwa da yake buga ta mola da shi, an kuma yi masa gwaje-gwaje a jiya Lahadi da kuma yau Litinin. Palace ta amince Mateta ya motsa ba tare da ta mai gurbinsa ba, amma yanzu ta cimma yarjejeniyar sai Jørgen Strand Larsen daga Wolverhampton. Kocin Arsenal Mikel Arteta ya ce ya duba yiwuwar mai gurbin Mikel Merino wanda zai jinya har zuwa ƙarshen kakar bana, amma ba da tabbas ko ya ɗauki wani ɗan wasan ka yanzu. Gunners ce ta ɗaya kan teburin Premier League, tana kuma taka rawar gani a dukkan kofunan da take kalubalanta a kakan nan, sakamakon ɗan karen cefanen 'yan wasa takwas da ta kan fara kakar bana. Arteta ya ce burin Arsenal a bana shine ta ɗauki kofuna da yawa, kuma ba zai kuskuren bara ba da ya kasa yin wani abu sakamakon da tarin 'yan wasa suka ji rauni. Karo na uku a jere Gunners tana ta biyu a teburin Premier League. Merino, wanda ya ci ƙwallo shida a wasa 33 da ya a kakan nan, ya ji rauni a karawar da Manchester United ta doke Arsenal 3-2 a Premier League a Emirates. Fulham ta ƙi sallama ta inda Everton ta yi Harry Wilson. Bayan da yarjejeniyar dan wasan tawagar Wales za ta kare a ƙarshen kakan nan, kenan zai bar Craven Cottage a kyauta a matakin mara ƙungiya. Shi kuwa ɗan wasan Brighton Brajan Gruda ya koma RB Leipzig domin buga wasannin aro zuwa ƙarshen kakan nan. Matashin tawagar Jamus ta 'yan ƙasar shekara 21 ya koma buga Premier League daga Mainz Agustan 2024 da cin ƙwallo huɗu da bayar da takwas aka zura a raga daga fafata 45, sai dai wasa takwas kacal ya buga Premier League a kakan nan. Ƙungiyar Barau FC ta yi nasara kan Ikorodu City da ci ɗaya mai ban haushi a ɗazun a wasan mako na 24 a Premier ta Najeriya. Uche Moses ne ya ci ƙwallon a karawar da suka yi filin wasa na Sani Abacha da ke ƙofar mata. Kuma Barau FC ta haɗa maki 30, tana ta 13 a teburin babbar gasar ta mola ta Najeriya. Sauran sakamakon wasannin da aka buga yau ɗin nan, Kwara United ta ci Waru 2-1, da wanda Plateau United ta je ta nasarar cin Remo ta ita ma 2-1. A wasan tennis, Belinda Bencic da Elina Svitolina sun kafa tarihin zama uwaye na farko da suka shiga jerin 'yan 10 da ke kan gaba a ƙwallon tennis a duniya. A kwanan nan Svitolina ta kai wasan dab da ƙarshe a gasar Australian Open a Melbourne da aka kammala a ƙarshen mako. Daga ƙarshen shirin, Novak Djokovic ya ce ya samu ƙwarin gwiwa daga yadda ya kai wasan ƙarshen Australian Open a kakan nan.
Kuma ya yi alƙawarin ci gaba da sa ƙwazo a manyan gasar Grand Slam har sai ya cimma burinsa. A jiya Lahadi Carlos Alcaraz ya hana ɗan ƙasar Sabiya lashe Australian Open na 11 da kuma Grand Slam na 25 jimilla.
To da haka shirin ya kammala, sai da safen ku.